An samu a baya wani mai kiran kansa da Aljabbari, wanda ma a iya bincike da muka cewa ma ba ma a zaune ike cikin Najeriya ba, yana wata ƙasa can daban, da kaɗan yake abubuwan a social media yake ɗorawa. To wannan dalilin ne ya sa muke ganin ma muke ganin cewa akwai wasu waɗanda ka iya laɓewa kamar yadda wancan yayi, kuma su ƙara yin wani abu ta ƙarƙashin ƙasa wanda zai iya cutar da shi, cutar da ya masoyansa baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni mai magana Comrade Bashir Ibrahim Magashi, National Vice President, Awareness for Human Rights and Charity Foundation, kuma ɗaya daga cikin masu bibiya na kwamitin shaidu na Sheikh Malam Abdul Jabbar Muhammad Nasir Kabara. To alhamdulillah, kafin ce komai, sunan kwamitin namu kwamitin shaidu, wanda kwamiti ne wanda malam ya kafa shi domin duk wanda yake cikin wannan kwamitin ya taɓa zuwa masa da wata magana na wani babban mutum domin a shiga cikin kes ɗinsa. Ganin abubuwa yadda suke wakana, ya tattara su ya sa su a wannan kwamiti domin su shaida abin da yake faruwa da irin ƙalubalen da yake fuskanta akan harkar shari'arsa, kar a ga kamar wani abu ne wanda yake yi da wannan dalilin shi yasa sai ya sa wa kwamitin shaidu. Ni kuma da na tsinci kaina a cikin kwamitin, na tsinci kaina ne a matsayin wakili na ƙungiya na kare haƙƙin ɗan adam a ciki. Alhamdulillah, mun samu kira daga gurin Sheikh Malam Abdul Jabbar jiya 1 ga watan ainihin watan 5, wanda malamin ya mana muhimman maganganu da yake so al'umma su sani. Na farko shine yana son a hukumomi na tsaro da kuma shugabanni na al'umma da kuma al'ummar gari da su kansa almajiransa, masoyansa na faɗin duniya baki ɗaya, kan cewa duk wani yunkuri ko wani motsi da wani mutum zai yi don tunzura al'umma, to yana tabbatar musu da cewa babu hannunsa, baya goyon baya, kuma bai yarda a yi ba. Kuma duk wanda ya yi irin wannan yunkurin, yana kira ga wayannan hukumomin da su kama shi, a tuhume shi, a ji wane ne isa shi, kuma su waye suke ƙarƙashin umarnin wannan yunkurin. Wannan shi ne kiran da yake wa hukumomi da shauran al'umma baki ɗaya.
Amma sai a ce shi da yake gidan gyaran hali, ya aka yi ya samu wani bayanin irin wannan cewa har wani abu zai faru da ya gaggauta kiran ku ya muku wannan kashedi?
To, kasan an ce idan maciji isare kan kaga bakan leda sai ka taki a baya an yi amfani da irin wannan damar, wani wanda yake na kansa da shi ya yi magana kan cewa za su zo su abubuwa wanda suke na saba doka da oda, wanda tun kafin faruwar abin, tun da yana ganin alamu na hakan na iya faruwa, ya raba takardu a gidan gyaran hali da yake na Kurmawa, kuma duk wanda ya kai masa ziyara ya bashi ya barranta kansa. Amma hakan bata hana wani ya yi abin da aka ga cewa tun da ya sa sunansa aka ɗauke shi aka mai da shi ta ba. Wannan dalilin ne ya sa ya san to fa irin masu wancan yunkurin ba lallai a ce sun dakata ba. To gwara ya fito da al'umma babu hannunsa, bai san shi ba, kuma duk wanda zai irin wannan abin baya goyon bayan karya doka da oda.
Wane ne yake so ya shiga rigar wannan malami ko kuma da kuke ɗalibansa ba da yawunku ba?
Eh to, kamar yadda na faɗa, ni hukumar kare haƙƙin ɗan adam ne, aiki na bibiya ganin an samu adalci. An samu a baya wani mai kiran kansa da Aljabbari, wanda ma a iya bincike da muka cewa ma ba ma a zaune ike cikin Najeriya ba, yana wata ƙasa can daban, da kaɗan yake abubuwan a social media yake ɗorawa. To wannan dalilin ne ya sa muke ganin cewa akwai wasu waɗanda ka iya laɓewa kamar yadda wancan yayi, kuma su ƙara yin wani abu ta ƙarƙashin ƙasa wanda zai iya cutar da shi, cutar da ya masoyansa baki ɗaya.
Bayan wannan kun tattauna wasu abubuwan da shi wannan shehin malami?
Eh, abin da muka tattauna da shi bayan wannan batun dai shine muhimmi, sai kira da ike ga ɗalibansa kan cewa ƙara dagewa da addu'a akan wannan bawan Allah wai lauyan nan san Adamu Abubakar, da Allah ya riko da hannunsa da dafa masa. Fatan alkhairi da ya akan wannan lauya shi abin da muka ƙara.
Sai a ce ganawar taku a nan Kano ne ko kuma a can Abuja ku je ta wakana?
A nan Kano ta wakana.